Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shirin namu na Arewa Vibes. Sunana Muhammad Ajmal Aliyu, kuma ina tare da abokiyar aiki na.
Aisha Abdulhamid, kamar yadda kuka sani. Welcome to Arewa Vibes.
To, a wannan makon mun kawo muku labarai masu muhimmanci, kuma yadda kun ka sani, a Arewa Vibes muna da sashe uku. Sashen Arewa Gist Radar, inda muke kawo muku labarai masu koyar da hankali. Kuma cikin Arewa Sound Waves muna kawo muku waƙoƙi da mawaƙan Hausa. Kuma sashe na uku shine Fan Zone, inda kuke da dama ku turo muna saƙon naku. Kar ku je ko ina. Wannan mako za mu kawo muku labarai masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Ko kuwa Aisha?
Ku sosai ma kuwa.
Nan ba da daɗewa za mu dawo. Kar ku je ko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shirin namu na Arewa Vibes. Sunana Muhammad Ajmal Aliyu, kuma ina tare da abokiyar aiki na.
Aisha Abdulhamid. Welcome to Arewa Vibes.
To, maraba, a wannan makon mun kawo muku saƙonni masu muhimmanci, labarai kuma waɗanda gaskiya za ku ji daɗin wannan makon, kuma za ku koyi hankali. A makon da ya wuce mun kawo muku labarai masu kyau a kan sashenmu na Arewa Gist Radar, kuma mun kawo muku waƙoƙi a kan Arewa Sound Waves. Kuma kuna da damar turo mana saƙo a comment section, inda muke ce ma Arewa Fan Zone. Kar ku je ko ina, nan ba da daɗewa ba za mu kawo muku cikakken labaran.
Barkanmu da sake dawowa. Muna kan Gist Radar kamar yadda muka bar ku. A hiranmu na farko shine shi na lefe da ake cewa pant ta tsufa.
To, kayan lefe take nufi da an ka mayar, saboda an ce wai bra da a cikin, kun san bra ai, wanda mata ke sa.
Rigar nono to.
Wai rigar nono da an ka sa ya tsufa.
Takalmi ya tsufa da kuma menene ma? Jaka ko?
Don Allah ku 'yan comment section ku ku taimaka min don Allah.
Ku taimaka gaya mana. Dama ana duba expiration date na bra da pant ne.
A'a, ke ba su ce wai abin ya expire ba.
A to, Is outdated kenan?
Kenan wai na dori an ka kawo. Eh, na dori an ka kawo, kamar waɗanda ake amfani da a 1990s. Na 1990s an ka kawo, akwai wani new, ke gane, akwai wanda ke trending.
Muhammad.
No, ba ki gane ba.
No, ni yanzu abin da ya daure min kai kuma yake san dariya.
Ke san
Yanzu su da suka gani suka ce ya wannan. Da sai su bashi tsakanin ma'auratan.
Ita amaryar da angon.
Ka gane? Ita amaryar ta kira angon ta gaya mishi, a wannan abun da ka kawo fa ya tsufa fa, ya zami da shi? Amma wai a mai da lefe kusan akwati 12. Kaga sun nuna wa ango cewa su fa makwaɗaita ne, sannan kuma abun duniya ne a gabansu. Idan familin ango mutanen arziki ne, mutanen kirki ne, kuma mutanen mutunci ne, kaga auren nan zai samu gargada.
To, ni dai ban gan shi haka nan ba. Kilan to shi angon old school ne. Ya je ya sai kamar dross, irin abubuwan da ake amfani da su tuntuni.
Amma ba wai na kase maka magana ba. Kila kuma ango ne wanda kuɗi ta gaza masa, yana tarawa ne a hankali a hankali, lokaci ya zo ya wuce masa.
In dai haka nan ne to na yadda.
Dole a masa uzuri.
In dai haka nan ne na yadda.
Dole a masa uzuri, ka gane?
Eh, to duk yadda an kai, ni gare ni bai ma kamata a mai da kayan
A ce an mayar ba, that's
ko da ma bai sa komai ciki ba.
Akwati ma da kai.
Eh, da kai akwati 12.
Yanzu sun san nawa ne akwati ma kuwa?
Kuma ke san cikin sauran akwatinin an sa wasu abubuwa.
Ko dai ba hannun iyayenta take ba, ko kuma hannun kawu, kan da zage kawun nan namu. Amma still, like, you know.
To.
And is sai kuma saba labari na biyu shine na Hadiza Gabon.
Hadiza Gabon.
Hadiza Gabon kuma akan Yeah, she's one of my favorite Kannywood actors.
Kyakkyawa. Ni ko ina son yadda take yanzu. Ban san-
Acting take yi a Kannywood. Sannan ta zo ta buɗe show ɗinta, Gabon Show. Yarinya ce wacce take da star drum or whatever they call it. Tana da farin jini. Kun gane, mutum ya arziki ce ko mutum ya kirki ce, she is my favorite literally. Ta samu matsala da an santa a da duma-duma. Let me sound like Duma-duma shi tana Yeah, shine ake cewa duma-duma ai.
Tana da jiki. Duma-duma, tana dai da jiki. Ya to duma ya zan kama ana dan
Ka gane? That's what haka da suke cewa a social media, kowa na cewa duma-duma, waye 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 and all of that.
No, ni ba na son duma-duma. Ni gaskiya ina son mata masu ƙiba.
But
Thick. Ke gane?
Kamar yadda nake faɗa, Muhammad, ka fita a ido na.
A'a, ba zan fita ba.
Yawwa, sai kuma daga baya aka ganta kai tsaye, an ganta a rami. Kuma ramanta ya tada hankali, but ni to my own opinion and perspective, ka gane?
Eh.
Tada hankalin da ya yi musu ba positive ba ne. Negative ne, ganin suke ko wani cuta ya same ta ko wani abu. Amma of course is a thing of concern, abin ka tambaya ne, a ya baka ganki kin rame haka, amma ba wannan tambayan ba, kawai ganin ake ko wani cuta ya same ta ne, a'a, me ya same ta, ko diabetes ne, kun gane wani abubuwa. Inda ta burge ni, bata ba su amshi ba. Over 2 years yanzu ko 3 years in ba no wrong.
Shekara 2 da wani abu.
Zuwa yawa ake ta magana until of recent. Amma kafin haka ta yi magana, ta yi interview da Northern Hibiscus, ita ma she's a northern blogger. Ta tambaye ta me yasa ta yi wannan raman, kuma me ya kai da ta yi taking wannan decision, and why has she not spoken to the
media about it.
Media about it. Sai ta ce ai abun personal ne, saboda akwai wani sickness na hereditary a gidansu ko wani abu ne ko na ba haka. So she's happy about her weight loss. She's much more healthier. Ta fi samun kwazo da lafiya da. So
So yanzu yadda kun ka sani, a Arewa Vibes muna son ku zo ku yi koyo. Duk inda kun ka ga mutum, inda mutum na da rama ya sake dawowa Dumu-dumu, ku ƙyale shi kawai don Allah.
Ya yi jiki. Rayuwarsa ne.
Rayuwarsa ne. Kun gane? Kuma in mutum gashi da dumu-dumu, yanzu kuma Ya rame.
Gan shi ya rame.
A ɗan ke san dama an san cuta ke sa mutum rama. Eh, so amma to
Amma fa cuta ma fa yana sa mutum ya yi jiki.
A to ban taɓa gani, ban taɓa ganin cutar da ke sa mutum jiki ba.
Mind Saboda me yasa cuta zai ke sa mutum ya jiki?
Eh.
Kana cin kitse, kana cin kayan siga, kana wayewa, dole za ka yi wannan jikin. Saboda kaga siga is part of the thing da yake kawo fat. Ka gane?
Eh, to
Kitse yana kawo cholesterol, yana kawo abubuwa da yawa. Ka gane? Sannan kuma rama da jiki ba shine sign of sickness ba fa.
Eh, to akwai wannan, amma to mun san in an ka ga mutum da jiki, ko da kana da cuta ba a sani.
Wannan mentality din mutane ne kawai dai. Ni abu da nake so mutane su sani, kushe mutum babu kyau.
Kun san Shi ne ce.
Kawai kushe mutum babu kyau.
Duk yadda ka ga mutum, ka ƙyale shi kawai.
Kyale shi kawai.
Don Allah. Don
Tun da dai yana numfashi, yana rayuwansa.
Kuma wasu mutane ba su san yadda in kai magana comment, wasu ba kaman comment kai ka ɗaya rubuta kuma ka share.
Kowa ya je nashi rayuwa. Kuma ba ku san Ba ku san yadda raunin zuciyar mutum yake ba.
Mutum yake ba.
Mutum ya je ya karanta comment, wani zai iya tunani ya kashe kansa. Allah mun gode mu musulmai ne, kuma mun san hukuncin kisa da kuma kashe kanka and all of that.
Kisa bayan Allah bai ce a kashe kan,
Ka gane? Amma wasu ba su da raunin da za su iya ɗaukan comment ɗin da ake bara. Gaskiya Hausawa mu ba kwa ƙoƙari. Wallahi ba kwa ƙoƙari.
A ɗan gyara, a ɗan gyara.
Ku dinga ku dinga yi kuna tunawa da cewa ku Hausawa ne kuma ku musulmai ne.
So wannan zai kawo mu ga labarin na uku na Bosman, saurayin nan na Kano.
Matashin nan ba?
Eh, ga abin da ya wa wata yarinya 'yar Kaduna.
Yar Kaduna.
Eh.
Ita kuma wannan ba za mu ga laifinta ba. Laifin namijin za mu gani. Amma kamar yadda Hausawa mu iyayen mu suke cewa, abin da mace ta yi laifi ne, ƙazanta ne.
Ƙazanta ne.
Abin da namiji ya yi kuma ado ne. Amma kuma a wurin Allah fa ba haka ba ne. Laifi laifi ne, kuma dole za a hukunta mu akan laifin da muka aikata, ko ba haka ba?
Eh, amma ke san akwai wani abu a batun media. Akwai abin da ake cewa perspective. Ke gane wannan batun da muke faɗi? Akwai yadda za ki kalle shi ki ce to ita misa ta je ta sami namiji a cikin hotel. Ke gane? Amma yanzu perspective da ake kallo, shi Bosman, me yasa ya haka nan?
Ni gani nake kaman ba na farko shi kenan ba. Gani nake kaman ya saba yi, that's number one. Sannan kuma let me go back a inda kake faɗan cewa me ya kai ta bin namiji zuwa hotel. Namiji tun kafin ku haɗu da shi yana ce miki auren ki zai yi. Auren ki zai yi, ba gari ɗaya kuke ba.
Shi na gani.
Ya zo from kilometers away.
Daga Kano zuwa Kaduna.
Ya zo zuwa Kaduna. Bai je gidan mahaifinki ba. Sai ya ce miki ki zo ki same ni a hotel. Sai kika taho. Kin ga at that moment kin buɗe masa ƙofa, ya saki a trap ɗin da ya riga ya kamar inda ake cewa ya haka ramin mugunta ta faɗa ciki.
Ta faɗa ciki.
Exactly. Sannan secondly, kin ga mutum yana amfani da ke. Abin ƙazanta, yana mu'amala, yana zina da ke.
Zina.
Kuma ya riƙe kamera a saman waya, giya kika sha?
Kuma Ko da ma ke sha komai.
Wiwi kika sha? Wani irin soyayya ne Yake damun 'yan matanmu.
Don Allah. Eh, 'yan mata.
Don Allah ku kiyaye.
Ku kiyaye.
Abin damuwa ne mun ga wannan abubuwan, duk da dai ban so in kalla ba, ba abin alfahari bane, ni ma mace ce, amma abin damuwa ne. Muna da ƙanni mata, muna da 'yan uwa mata, Mu ma za mu haihu, ko ba haka bane?
Da yanne.
Za mu haifa maza, za mu haifa mata.
Mata.
Ba zan so a ce ɗana yayi abin da Bossman yayi ba, kuma ba zan so a ce in haifa ɗa a ce Allah da rai ba.
Wallahi.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Sannan ita kuma macen yanzu tana cikin dana sani, saboda me yasa? Bai tunanin zai yada wannan abun ba sai da ya ji cewa za ta yi aure.
Ta aure. Kuma to abin da kenan yanzu maza sun fitowa cewa za su aure ita fa.
Why? Yes.
Har da lambar su sun kasa.
Ta samu suitors like a lot on social media za a aure ta.
A social media.
Amma abin tsoro kar ka aure ta rana ɗaya mata gori. Ka san mu Hausawa mu.
To ana guri, amma to ni abin da ma nake dibi, auren sai ya zan kamar na tausayi, ba na soyayya ba.
To shine abin gorin aike da na tausaya miki na aure.
Eh, don na tausaya miki na aure ki.
No.
Eh, na ga ba za ta ma an shi irin.
That's a thing of worry.
Ah.
Gaskiya abin tausayi ce.
Abin tausayi.
Kuma na ga wani message da ta rubuta a social media, tana cewa, "Anti, dan Allah ki gaya wa na kaza su yafe min, dan Allah na bata muku suna." I'm scared kar ta je ta yi suicide.
Eh, na gane to.
Wallahi.
Allah ya taimaka.
Amin ya
Don Allah maza ku gyara. Kuma 'yan mata ku san inda kuke zuwa. Don gaskiya irin haka bai kamata Kuma bai kamata ma a ce arewa an kaji irin wannan.
Ba inda suke zuwa ba. Ba ma wai inda suke zuwa ba, wai mata. Ka gane?
Eh.
Kaga kamar inda take rubuta saƙonni tana turawa 'yan uwanta, tana cewa dan Allah su yafe mata abubuwan da ta yi, nuna alamu ne kamar za ta iya ɗaukar ranta.
Ranta.
Kaga abin damuwa ne.
Abin damuwa ne, mutane a gyara. Da wannan mun ka zo ƙarshen wannan sashen na Gist Reader. Kar ku je ko ina, za mu dawo muku da Sound Waves. Barkanmu da dawowa, yanzu muna kan sashen Sound Wave inda muke kawo muku waƙoƙin arewa da mawaƙan. A yau za mu yi magana batun Sadiq Saleh, inda ya yi waƙan Khair.
Sadiq Saleh.
To ita ta fi son a ce mishi Khairi.
Because yanda ya rubuta kenan.
To yanda ya rubuta ya ce Khairi.
Kaga? Mutum da abinsa?
Amma duk mun san Khair.
Khair, a'a, Khair sunan mutum ne.
Da Eh, Ummul Khair.
Sunan mace ne. Khair, Ummul Khair, ko kuma a ce mata Khair. Do you understand?
Aisha da Larabci kenan.
A'a dai.
Wacce miki khair?
A faɗa dai. A faɗa.
Khair A Larabci shine khair.
Wai me yasa muka zo kan wannan sashin sai mu yi gaddama da kai? Why?
A Larabci shine khair.
Anyways.
Khairi shine na Hausa.
A'a, shi ya san me yasa ya sa Khairi.
To, na
Kuma mawaƙin menene? Hausa.
Hausa, eh.
Exactly.
To na ji.
So shi kuma wannan Khairi gaskiya waƙan soyayya ne.
Waƙan soyayya.
Waƙan soyayya ne, kamar yadda muka san Sadiq Saleh dai kan shi masoyi ne. Dan soyayya ne, duk waƙoƙinsa da na sani it's about love.
Na soyayya.
Soyayya, soyayya, soyayya. So wannan Khairi shi ma it's about love actually. Sabon waƙa ne. Ba zan ce zan faɗi abu da yawa a kan shi ba, saboda ba wai na zauna na saurari waƙan to the extent da zan yi magana, ka gane, akan wannan ba.
Akan
Amma waƙan gaskiya tana da ma'ana ta inda yake cewa idan ya ga wata, idan ya ganta da wani, ba zai ji daɗi ba or something like yawa, abin kishi, abin soyayya, abin ƙauna, abin da muka san shi da shi kenan actually. So Sadiq Saleh, kudos.
To kuma abin da muke son ku gane, masu kallo, masu sauraro, in mun ka ba ku waƙa, ku je ku yi gani, ku je ku yi searching, ku debi waƙar, za ku ga gaskiya waƙar ya haɗu.
Sannan da Allah idan kun duba kuma kuka ji tabbas ya haɗu, ku yi tagging ɗinmu Arewa Vibes NG, ko da a TikTok ne ko a Instagram, mu san cewa sa dalilin mu ne kuka san da wannan waƙar, kuma muka calling attention ɗinku akai. I think is a good thing for us, saboda sai mu san cewa muna aiki mai kyau.
Eh, kuma shi mawaƙin Sadiq Saleh, in har ka zo ka gani Arewa Vibes,
sai ka zo ka mana godiya.
Ba godiya ba, za ka zo ka ce, "To Arewa Vibes, mun gode."
A to shi ne ai godiya ai.
Ba ma irin godiyan nan ba, ka dai gane ai.
A kai ma dai, kai ma dai, kai ma dai.
Ka shigo DM kawai ka ce mana, "To Arewa Vibe, na ga aikin ku." So gaskiya Sadiq Saleh mawaƙi ne mai kyau, kuma nan na san zuwa gaba zai mana waƙar sarauta da waƙoƙi waɗanda sun rage.
na Siyasa da su waye waye waye.
Amma to abin da nake son mawaƙanmu su yi da ba su yi ba, irin ke ga shi Falz yanzu, sabon waƙan shi ya ɗauko Shina Peters sun kaɗan yi wani abu.
Ɗan uwa.
So su yi mana waƙar Shata ko Ɗan Ƙwairo.
Dan uwana. Dan uwana.
Ke.
Ke gane? Ai muna remix.
Dan uwana. Dan uwana.
Na'am.
Dan uwana. Ko da yake Ali Jita yayi mana. Da yayi wannan wasan da muke yara, na jajje na jajje ka je ka ji mana.
Wani
Ya muna shi ya ta muna da childhood lokacin da muke yara, ka gane abun wannan ɗin nan. So yes, wanda suka sani suna yi.
Abin da ni nika so su yi mana nan ɗan ƙwairo.
To sun ji kuma insha Allah Allah ya sa su ɗauka.
Ku yi mana na ɗan ƙwairo na Shata. Haba.
Shata kuma?
Eh mana, baki san Shata ba? Ba a haife ki ba san da an kai Shata ai.
A'a, na ga na ga kayi nisa ne da zancen ai Shata fa kace fa.
Eh mana, Shatan Kano.
To
A yi mana na Shata.
yaran mu na yanzu za su so waƙan in aka haɗa da kiɗa ko?
Eh, za su so. Don shi exactly yanzu kin ka zo, eh, shi ne vibes ɗin ai. Ke san irin irin shi Shallipopi ya je mi suna Benin Kingdom.
Ka Allah ya shirye ka. Yeah. Yeah.
Ovona no isi tun daɗewa.
Akan arewa nan kake mana wannan yaren?
Ovona wani eh, so su ma su je mana su jo mana irin waƙoƙin da aka wa Shehu Usmanu. Gabas da yamma, kudu da arewa, an san kai na Sardauna mai a kai wallahi. Ni ma ya kamata in ta waƙa fa, ko baki gani ba?
Ya kamata ka tashi ka da rawa.
Eh, no, ba rawa ba, waƙa.
Da har da rawa gaskiya kam.
With time zaki gan that presenter of Soundwave is not a musician fa. So da wannan dai mun ka zo ƙarshen wannan shirin na sashen na Soundwaves.
Ka Allah ya shirye ka.
Da fatan kar ku je ko ina. Kun za mu je akan fanzone inda kuke da daman ku turo muna naku comments kuma za mu za mu ba ku irin labaran da muka kawo a mako na farko, mako na biyu da mako na uku.
Da comment. Mu karanta kuma za mu ba ku amsa insha Allahu. Insha Allah.
Kar ku je ko ina.
Barkanmu da dawowa, yanzu muna kan Fanzone, inda za mu karanta comment mu ba ku amsoshi gamsassu wanda za ku gamsu mu kuma muku bayani in haka ne in ba haka ba ne. Let's go there.
To, za mu fara da wanda muka samu daga waƙoƙin da muka kawo a makon da ya wuce.
Ɗan Musa.
Waƙan nan Musa.
Har yanzu yana nan yana trending.
Eh,
Yana nan yana trending. Ko ni na in na ji shi sai na kaɗa kai.
aka ce wai wani comment wata ta ce don mi ta yi aure kafin waƙar ta fito.
Eh. Wallahi.
Gaskiya.
Ga samu mata muna da matsala.
Mata, mata, kai mata.
Ta ce wai bai sa waƙa ya fito?
Bayan ita ta yi aure.
Kafin ta yi aure, bayan ta yi aure, ai kaza kaza da shi za ta yi shigowanta na biki.
Eh.
Wata kuma budurwa budurwa ƴar shila shilan mu ƴar ƙwailan mu ta ce wai ita tana Allah Allah ta samu saurayi kafin waƙan nan ya fara tafiya, tana so ita ma ranar bikinta a sha biki da shi.
Ta ce, eh. To maza kun ji fa.
To ɗan Musa, sai ka ƙara ƙwazo ka samo mana sabon wani waƙa auren in case in wannan ya tafi.
Mm. In wannan ya so a samu wani na aure kafin.
An kama ɗaya ko?
So kuma makon da ya wuce mun kawo muku batun shi sarkin mota.
Kai.
Sarkin mota comment da muka samu. To, eh, mutane suna cewa shi ba ruwan shi da ko wani cheating scandal da an kai abin bai eh
A'a, shi da kanshi ma ya ba mu comment ai. Yeah. Ni abin da nake dubawa, it's either ways.
to
Yana da upper hand a aurensa ko kuma yana da very understanding wife a aurensa.
okay.
It's either ways.
Okay.
Sannan secondly kuma ya sami abin catching cruise.
Mm. Mm.
Yanzu yana ta buga da shi akan social media, which is a thing of da Allah matsa ka bani wuri.
Mm.
That's how I feel, ka gane, because yo abin da kai abin ƙazanta ne, abin ƙazanta ne, bai kamata kana alfahari da shi haka je kana siyan noodles kana kaiwa.
Okay. Eh, yana cin abincin civil servants ba.
Eh,
To mutum ne ai da bai cin noodles ne?
ka tuna like ya manta a lokacin da yake zagin yan civil servant ya manta ne?
Bai zage su ba.
A ya zage su mana, ya ce ba za su iya siyan kayan motocinsu ba?
To, to civil servants, civil servants nawa ake biya da zaka je ka sayi motar miliyan 200?
Eh. Dan wana mota mota ne ko da bai sayi na 200 ba.
Ko da ka yi aikin shekara 50.
Ka san akan sarkin mota sai mu manta muna ɗan uwana.
Eh,
Mota mota ne ko da ba na miliyan 200 ba ne. Abin yana da zafi kullum ka dinga cewa shi yasa za ka ga yawanci kidnappers ɗin suna yawa.
To mun ji. Mm.
Mun sani ko civil servants ɗin da suke zuciya ya daina irin wannan abubuwan, babu kyau.
To, to haka dai an ka ce.
Babu kyau. Mm.
Kuma a wannan makon kuma mun kawo muku batun labarin Farida 'yar Matawalle.
Okay, yeah.
Eh, yanzu an dai ga abin kaman Allah ya taimaka.
Mm.
Ƙilan auren zai mutu, ƙilan za su ci gaba da aurensu, to Allahu alam.
Abin ma kaman ba a yi ba.
Sai lillahi sai kai eh,
Kaman ba a yi ba nake gani ma dan bana ganin ma any update about them.
eh,
Amma dai gaskiya dai abin da ya yi dai kan bai kyauta ba.
eh, bai kyauta ba amma to mun ji daɗin yadda abun ya je.
Wallahi.
Ya kamata komin da ya faru, ba komai za ku kawo intanet ba, 'yan arewa.
Abin da ba sa ganewa, internet ba shi da mantuwa.
Ba shi da mantuwa.
Kuma tambari suke wa kansu. Kulba daɗe kulba jima zai dawo, wani zai gani, jikokinmu za su gani, 'ya'yanmu za su gani.
Dawo. Su gani.
So it's not a good thing. Dan Allah mu dinga kiyayewa. Private life ya zama private life. Sensitivity ɗinku na rayuwa ku dinga ajewa a cikin sensitivity ɗinku na private life ɗinku. Ba komai ba ne za ku ɗauko ku sa online saboda wai kuna neman opinions. Ba za ku taɓa samun opinion ba, sai dai ku samu zagi da kushewa.
Shi na gani. Shi na gani.
Exactly. So dan Allah a dinga kiyayewa.
Yadda mun ka ce a wannan shirin Arewa Vibes, ba vibes kawai mun ka zo mun kai ba. Kun ga wannan makon mun koyi hankali ƙwarai da gaske.
Kuma in abin shawara ne, mun ba da shawara. In kuma mun faɗa abin da ba daɗi ba, to ku yi haƙuri.
Mun ba da shawara.
Dole ne mu faɗe shi because abubuwan da ke faruwa ya fara yawa.
Eh, ya fara yawa. To, da wannan mun ka zo ƙarshen wannan shirin na Arewa Vibes a wannan makon. Da fatan za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa.
Sannan ma kar ku manta ku bi mu akan social media platform ɗinmu na TikTok, Instagram, Facebook da YouTube.
To, so suna na Muhammad Ajmal Aliyu.
Ni kuma suna na Aisha Abdulhamid.
Ku huta lafiya.